To, muna godiya ga Allah domin wannan taro da aka shirya a Katsina, wanda Department of Security Services, wato DSS, suka kirawo, kuma na wannan yanki namu na arewa maso yamma, abu ne wanda ya zo daidai kan gaba, domin duka matsalolinmu da muke fama da su na matsalar tsaro ya shafi ba jihar Katsina kaɗai ba, har da waɗannan jihohi guda shida da muke makwabtaka da su. Kuma ƙoƙarin da jihar Katsina ta yi da kuma matsayin mai girma gwamna na shugaban gwamnonin wannan yanki ya sa kila suka yi tunanin su kawo wannan taro a nan Katsina. Kuma fatanmu shine a yi amfani, a haɗa kai, a haɗa yin gwiwa tsakanin duka waɗannan jihohi, domin idan za mu ɗauki alƙibla ɗaya a kan irin abubuwan da muke a jihar Katsina, a ce kowace jiha a cikin wannan yanki ta ɗauki wannan layi, to muna ga insha Allah za a ci nasara.
To, me kuke fata daga ƙarshen wannan taro matsayin ku na gwamnati?
To, kusan kullum ita gwamnati ana yin ta ne don al'umma. A yau an kira mutane wanda suke masana ne akan ɓangaren tsaro da kuma sarakunan gargajiya da ku 'yan jarida. Muna son ku duba abubuwan da aka yi baya. Idan akwai wata shawara da kuke da ita na da kuke ganin abin da ya rage a yi na inganta a wannan matsala da muke fama da ita ta tsaro, ba wai a jihar Katsina ba, duka a jihohin nan da suka taru a wannan wurin, ya kamata jama'a su tattauna, su duba, su ga nasarori da aka samu, su ga inda matsaloli suke, su ba da shawara kan abubuwan da suke ganin idan an yi su za a samu ci gaba ƙwarai da gaske.
Wata matsala.
Musamman muna ganin ya kamata kuma 'yan jarida ku taka rawa akan wannan hidimai, domin abubuwan da ke faruwa a yanzu ya kamata a ce ana ƙarfafa al'amuran da ake yi. Su kansu jami'an tsaron da suke wannan abu ya kamata a ƙarfafa musu gwiwa, suka cewa suna cin nasara akan wannan abu, ba kullum a nuna gazawarsu ba, su ma 'yan adam ne. Ya kamata a duba wannan ɓangare.
Wani abu da aka riƙa magana, musamman wakilin sarki, shine masu ba 'yan bindiga bayanai, wato informers. Ya kamata wannan jami'ai na DSS su ƙoƙarin akari da su wajen hiddo da abubuwan da za a yi maganin su. Me za ka ce?
To, DSS dai su bayanai suke nema, ba abin da suke ba, ba duba suke yi ba. To, ya kamata mu yi kira ga al'umma, dukkan mu mu ji tsoron Allah, mu ba da bayanai akan duka abubuwan da muke gani suna faruwa a cikin al'ummar mu domin su ɗauki matakin da ya kamata. Wannan shine kira na gare su.